Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Da yiwuwar kafatanin simintin da ake amfani da shi a cikin wannan ƙasa ta Najeriya zai tashi, zai yi tashin goron zabo a dangane da waɗansu dalilai da hujjoji da aka hango, wanda aka fara yaɗa hakan a labarai na yau da kullum, wanda kuma yake hakan ya samu babban tushe a dangane da yanayin yadda masu bincike a cikin yanayin tafi da harkoki na siminti na yau da kullum suka fara bincikowa. Duba da yanayin yadda babbar gwamnatin tarayya ta ɗauko wani babban aiki wanda aka tabbatar da cewa aikin ya shafi 'yan kasuwa haɗe da manya-manyan abubuwa irin wanda ake ganin cewa za a yi ta'ammali da siminti a ɓangaren gudanar da su. Hakan ya tabbatarwa da duniya cewa a yanzu ne siminti zai ƙara daraja, ma'ana dai ya tashin goron zabo, duba da yanayin yadda gwamnati za ta fara siyan sa a hannun 'yan kasuwa guda biyu na ƙasar Afirka, haka zalika na ƙasar Najeriya, kuma na ɓangaren arewacin Najeriya, jihar Kano, wato Abdulsamad Buwa da kuma Aliko Dangote, wanda na sani ka sani cewa dukkanin wani buhun siminti da ake sayarwa nasu ne mutum biyun nan. Za a ga akwai siminti Buwa, haka zalika akwai siminti Dangote. A daidai wannan lokaci ne aka samu tabbacin cewa simintin dole ne zai tashi ya bar irin raɗe-raɗin da ake yi akan cewa za a sako da shi, wanda zai komo kimanin naira 2,700, wanda aka tabbatar da cewa yanzu haka buhun simintin a shirye yake wajen ganin cewa ya ƙara yin tashin goron zabo saboda waɗannan dalilai da hujjoji, wanda gwamnatin tarayya ita ce ta assasa wannan lamari. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya sa gwamnatin tarayya ba ta nemo wa talakawa sauƙi, ku biyo mu da subscribers. Ba iya al'amarin rayuwa ɓangaren da aka sa talauci dan ba a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa talakawa sun shiga wani rayuwa irin wacce ake ganin cewa rayuwa ce irin wacce suka rasa yadda za su yi su sa kansu, ma'ana dai aka dangwala rayuwar talakawan a yaji. Daga ɓangaren mutane waɗanda suke magoya bayan gwamnatin tarayya yanzu haka sun fara dawowa da karakon gwamnatin tarayyan, duba da yanayin yadda suka san cewa dukkanin wani waje da aka manta da shi aka fara raɗe-raɗe a kan sato, idan dai har hankalinta ya farga ya kai kai, to lalle fa babu shakka al'amarin ya zama lalatacce. Dalilin yin wannan magana shine a ɓangaren Dangote mun jiyo yadda yake ta yin musayan yawu haɗe da 'yan kasuwanni waɗanda suke ƙananu masu siyan siminti a hannunsa, ta yadda yake ja masu kunne akan cewa zai ƙara farashin simintin, wanda daga bisani muka jiyo shi kuma Buwa Abdulsamad Buwa ya fi ƙara cewa lallai babu shakka shi zai rage farashin simintin nasa ta yadda talakawa za su samu su amfana da hakan, wanda a daga bisani muka ga shi ma Aliko Dangote an fitar da wata sanarwa akan cewa shi ma zai dawo da buhunan simintin nasa 2,700, wanda daga ƙarshe yanzu muka samu tabbaci akan maganganun Aliko Dangoten, wanda ya tabbatar da cewa ba shi ne ya saki wannan sanarwa ba. Yayin da ake ta raɗe raɗi da yaɗe-yaɗe akan cewa zai ƙara 200 dukkanin wani buhun siminti nasa guda ɗaya, sai kuma gwamnatin tarayya ta shigo cikin lamarin yayin da za ta fara gudanar da wani aiki. Haka zalika aikin yana buƙatar siminti da gaske, wanda aka tabbatar da cewa idan dai har wannan al'amari ya faru, to lalle babu shakka talakawa za su ƙara shiga cikin matsala magashiyan, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa buhunan siminti suna kawo taimako, haka zalika suna kawo ɗauki, ma'ana dai ɓangaren gini da sauran abubuwa waɗanda suke na yau da kullum, wanda idan dai har simintin ya yi sauƙi, to wasu kayan masarufi ma za su sauko, ta yadda ake ganin cewa idan dai har aka sauko da abu guda ɗaya wanda yake jigo ne a rayuwar talakawa, to babu shakka fa dukkanin wani abu wanda yake ƙarami to shi ma zai sauko ta yanayin yadda babban ya sauko. Akan hakan ake ganin laifin gwamnatin tarayya akan aikin da za ta fara gudanarwa, sai dai kuma aikin da za ta fara gudanarwa ba wa ita ba ne, wa talakawa ne. Lalle babu shakka wannan al'amari ya zama ana tukka ana warwara, yayin da ake ganin za a rage kuɗin simintin, sai kuma aka ƙara a kiyasin cewa ma zai ninka irin yadda yake a yanzu haka. Masu mu na yau da kullum, wacce addu'a za ku yi akan wannan bala'i da yake tunkaro? Allah ya kare mu.